Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Ga abin da wannan littafi ya ƙunsa. Duk da kasancewar Falmata matar sarki mai ji da isa da ɗagawa tare da takamar ita 'yar sarki ce kuma matar sarki, amma kuma 'yar bafade Alawiya da Falmata ke kallo a matsayin ba ta da maraba da baiwa, tana neman tafi ta matsayi ga Sarki Abdurrahman. Babu abin da Sarki Abdurrahman ke fatan gani ya mallaka a rayuwarsa face samun magaji wanda zai gaje shi. Kilishi da ta kasance uwar gida da Falmata da Alawiya matansa babu wacce ta yin ko da batan wata, kuma kullum fatan su samu haihuwa tare da Sarki Abdurrahman. Abida ta shigo gidan sarki a matsayin mata ta huɗu ga Sarki Abdurrahman, wacce ta ci alwashin sai ta haifo wa sarki magaji. Kwatsam kuwa sai haƙanta ya cimma ruwa, to amma mutane biyu ne ƙalubale a gare ta, wazirin sarki wato Zayyanu da kuma malamin da shi ne ya fi zame mata ƙadangaren bakin tulu wato Malam Dabo. Tabbas littafin Matar Sarki labari ne mai kunshe da sarƙaƙiya da ɓoyayyen sirrin da tonuwarsa zai tashi baƙar guguwar da ko manyan ifritan aljanu sai sun kauce mata, balantana mayaƙin da ya ɗaura ɗamarar fitowa filin daga da ita. A gefe guda kuma Sadiya ta kasance tamkar baƙin kashi ga uwar mijinta Inna, ba ta son ko jin muryarta. Lokacin da ruwa mai kyau ya haɗu da gurɓatacce sai su taru su zama ɗaya, tamkar yadda Sadiya ta faɗa komar antikwalba fitacciyar mai zaman kanta. To amma wane ne zai haska wani a cikinsu? Tilas a jinjina wannan littafin da ya zamanto ɗaya tilo a arewacin Najeriya, wato littafin Matar Sarki. Sadaukarwa ga masarautarmu na gado, ga masarautar Rano. Da haka nake cewa ku biyo ni. Ko da ta gan shi da kular abincin a hannunta, ɓata rai ta tare da game fuskarta, ta mai da ita fuskar shanu, ta sa mata toka. Haka ya ajiye kular tare da rusunawa ya gaishe ta, ta amsa ku a dare tare da cewa,
Me a cikin kulan nan?
Ta tambaya, ya ba ta amsa da cewa, Inna abinci ne.
Wa ka kawo wa?
Sai ya ɗanyi jim kafin ya magantu. Naki ne Inna.
To na gode, amma ka juya da abincin nan idan har yunwa bata kashe ni ba, to abincinka ba zai raya ni ba. Sai yau ka tuna da ka bani abinci? Dubu shegiyar kula da aka zubo min abincin nan. Kana nufin a haka an girmama ni kenan? To wai tsaya ma, waye girka abincin?
A sanye ya ce,
Sadiya ce. Yoban waye mai dota? Kai ka je ka da ita? Ka manta faɗan da ne maka akan ban yadda da ka da ita ba? Ko so kake ka nuna duniya ban isa da kai ba, shine ka zagaya ka je ka da ita ko? Amma baka da mutunci. To da kyau, tashi ka ɗauke min kula nan ka ɓace min da gani. In ba haka ba, wallahi zan faɗa maka abin da zaka kasa ganin haske. Na ce ka tashi ko?
Ki haƙuri Inna, wallahi mahaifinta ne ya kira ni. Allah ya sani ina ganin kimar shi, ba zan ki amsa kiran shi ba.
Ikon Allah, kenan kimar shi ta zarta tawa kenan, tunda na kafa doka ka karya ko?
A'a wallahi ba haka ba ne Inna.
To in ba haka bar kakaye, ai dama an gaya min in dai ka haifi ɗa namiji a wannan rayuwa, to mace ka haifawa, gashi nan kuma na so magani da idanuwa na tun ba a je ko ina ba. To ma ba ma wannan ne abin damuwa ba, yadda ka ara ka yafe, yadda ka aya ka liƙe akan matar da ta zama maka masifa a gare ka, sai ma tsiya da ka tsinta a tare da ita, amma kai duk baka gani. To na gaji, an kuma zo makura tun da ka zaɓi matarka a kaina, to ka je kar ka sake tako inda nake, amma kuma ina mai tabbatar maka in dai kana ta da yarinyar nan to sai ta kashe ka.
Ka mutu murus saboda tsiyar da ke tattare da ita. Ni na bar maka ita tun da iyayenta sun zarta ni. Dan Allah inna ki haƙuri. Wallahi ban yi haka ba dan in ƙetare maganar ki ba. Allah ya sani ban da Sadiya ba dan ɓata miki rai. Dama ba ni na kore ta ba. Ɗan saɓani ne kawai muka samu irin na harshe da haƙori. Wallahi ina maganin ƙoƙarinta da ta jure ta iya zama da ni ta kuma rufa min asiri. Saboda ba dan kuɗina take suna ba, balantana ma ba ni da kuɗin. To ba ma haka ba, inna ba zan tausayawa yara na ba in dawo da uwarsu? Idan na ce zan kawo miki su ki riƙe min su, ban yi miki adalci ba, saboda ɗauniyar yara ma ɗaya ta ishe ki. Amma dan Allah ki yafe min laifin da ne miki, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. To ya zan yi da kai Abdallah? Har yanzu ka ƙi gane abu ɗaya da nake so ka gane. Wai baka san akwai mace mai farar ƙafa ba wanda idan aka aure ta ake tsiyacewa ba? To wallahi ta ka ɗauko, kuma matuƙar ba rabuwa kai da ita ba, to har abada ba kai ba ganin buɗe a cikin lamarinka. Ni kuma ina son in ga ka huce. Allah ya sani ina ta kai irin wannan wahala da kake yi a kullum. Kilu-kilu da ɗan mashin, kana ko kallon kanka a madubi? In nake min addu'a, Allah ya kawo ƙarshen wahalan nan haka. Sai ta katse shi da sauri. Kaga, idan fa kana son ka ƙarshen wahalan nan, ai ka san abin da za ka yi ka cimma ƙarshen wahalan nan. Duk da haka inna, addu'arki mai tsira ce ƙwarai a gare ni. To wallahi ni dai in dai addu'a zan maka, bai wuce in roƙi Allah ya raba ka da waccan bakar kadarar ba. Mai sauraron Salbas, har ga Allah yana son matar shi, sai dai mahaifiyar shi ba ta son ta. Haka ya miƙe da shirin tafiya saboda ya gaji da jin abin da inna take faɗi a kan Sadiya, shi dai ya san babu abin da ke faruwa ba tare da yardar Allah ba. Haka kuma shi bai yarda akwai matar da in ka aura za ka tsiyace ba. Ya yadda dai matar za ta zo lokacin da ƙaddar za ta sauko kanka, shi ke nan sai a ɗauki abin azuwar matar ce mai farar ƙafa. Wannan jahilci ne da maguzanci, sai dai ba damar ya fahimtar da inar haka don ya san cewa ba za ta taɓa son matar shi ba. To haka dai ya muskuta ya kuma yi alkunya akan tambayar 'ya'yan shi, a zaton shi barci suke yi, don haka ya ce, Na ce inna sun yi bacci ne? Suwa? Ta tambaye shi, ya ce da ita, su Muhammad. Ta baki ta yi ta kuma magantu. Ai su Muhammad suna ƙauye, don ba zan iya wahala da su ba, suna can wurin Baba Delu. Azabura ya dube ta kana ya ce, Ina? Ƙauye kuma? Eh can na ce, ko baka ci abin da na faɗa ba in ƙara maimaita maka. Inna me yasa za a kai su ƙauye saboda Allah? Au, kana son ka ce min uwarsu tana son su da ta zube maka su ta tsallake ta tafi ta barka? To in ma ita ce ta turo ka ka amshe su. Na kai su wurin Baba Delu, gara su tashi a hannunta da dai su tashi a hannun mai farar kafa ko ma a ce bakar kafa. Fatima ma karɓo ta zanyi a kai ta can. Tsiya dai sun shata, tsiya dai ce sun tsotsa. To wallahi ba za su tashi kuma da ɗabi'unta ba. Allahu akubar, hawaye ya ji sun biyo idanuwan shi, ta yaya yaran za su iya rayuwa a hannun mutanen da ba su saba da su ba. A zaton shi, a zuciya ya maganar, ashe a bayyana ya yi ta, sai da ya ji tana ba shi amsa kamar haka. Aiko rayuwa sun yi ta sun gama, dan Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa a ko'ina. Dan Allah in ki min alfarma in amso yaran nan, na yadda idan suka yi wayo zan mai da su, amma yanzu da alhaki a ce yara da mahaifiyarsu da komai, amma an kai su inda za su yi maraici. Ai gara su yi maraicin, tun da dai maraici ya fi sauƙi da dai su zauna wurin matarka. To bar ma ka ji, idan har ni ce na haife ka, ka kuma yadda da hakan, to ban yadda ka ɗauko wannan yaran ba. Idan ka je ka ɗauko su ko a bayan idona ne, to ban yafe maka ba. Amma ga sharaɗi guda ɗaya, idan kana so in da maka da ɗiyanka. Da sauri kafin ta ƙarasa ya soma da faɗin. Na yadda inna, zan bi zaɓinki in dai zaki damun da yaran nan. Ka yarda da zaɓi na ka ce? Eh inna, zan bi. Kowane iri ne? Eh kowane iri ne in dai bai saɓa wa addinin musulunci ba. To so nake ka ƙaro aure, sai na da maka da yaranka, kuma ban yadda ka ba wa uwarsu ba, sai dai ka ba wa amaryar da zaka aura, kuma ba kowa nake son ka aura ba, sai Talatu ƙanwar shedan. Ko dan ka ji ana mata laƙabi da haka. Duban ta yayi a razanar razani, kana ya ce, Aure inna? Sai ta kaɗa kai da cewa, Eh aure. Haka ya ci gaba da kaɗa kanshi da a'a. Ba zan yi aure ba inna a cikin wannan ƙangi, matata bata rage ni da komai ba, to ni da nake nema da ƙyar in ci da iyalina yaushe zaki tattaɓo min aure inna? A'a, a'a ba zan iya ba. Kaga, bai zama dole ba sai kayi, don haka tashi ka je abinka. Sai dai ka sani duk ranar da na gaji zan iya isko ka har gida, kuma sai ka sake ta, in ya so sai na aura maka Talatun, zan saka kuɗi na yi maka komai, sisin ka bana so. Gwiwowin shi a ƙasa ya soma ba ta haƙuri. Dan isar annabi inna kimin alfarma, In ɗauko yaran nan ba mahaifiyarsu ba ko ni ji nake ƙirjina kamar zai fashe. Ki tausaya wa yaran nan dan Allah. Ai idan ka ga yaran nan sun dawo gare ku, to tabbatar ka yadda da auren Talatu, amma idan ba haka ba na rantse maka da Allah, ba su ba dawa gare ku. Idan kuma har ka je ka amso su bayan idona, ban yafe maka ba duniya da lahira. Allah ya wuci zuciyarki inna, ki yafe mini. Bai sake faɗin komai ba, ya tashi ya fita, ta rako shi da harara. Wayo Allah na, tafa yake yana tunanin abin da zai faɗa wa Sadiya akan yaran, wata zuciyar ta ce mishi. Kaga, kawai ka je ƙauye ka ɗebo ‘'ya'yanka, saboda Allah ya sani kana yi mata biyayya iya iyawarka. Da sauri ya tura hassashen haka, ya isa gida cikin damuwa, da sauri Afra ta iso inda yake tana tambayar shi inda ‘'yan uwanta suke. Kallo ɗaya ta yi mishi ta fahimci ba lafiya ba, bai tankawa Afra ba, ya shige wasa ƙuryar ɗaki. Tsayin minti 30 ta nufi ɗakin ba don ta tsiye shi akan ina yaran suke ba, a'a sai don ta ba shi haƙuri akan halin da yake ciki, don ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, domin akan ta ne mahaifiyar shi ta ɓata mishi, kuma akan karɓar yaran to da ta san da haka, da ta hana shi zuwa karɓar yaran. Haka ta shiga da kofin ruwa mai sanyi, yana kwance a gefen gado ya rufe idan shi, ta san ba barci yake ba, ta kira sunan shi da Abban Afra. Buɗe idonsa yayi, wanda ya rine yayi ja sosai tamkar an zuba gauta, ya tashi kwa ya zauna, ta miƙa mishi kofin ruwan ya karɓa ya ajiye a ƙasa. A'a, so nake ka sha ba ajiyewa ba. Ta sake ɗauko kofin ruwan ta bashi. Ki haƙuri Sadiya, ba na buƙatar komai a bakina. Ya faɗa a sanye tamkar mara lafiya. Bata matsa ba, ta ajiye ta miƙe don ta bashi wuri ya samu hutu sosai. Dawo Sadiya. Ya faɗa tana shirin ficewa, ta dawo ta zauna ta zuba mishi ido, ya rasa da irin kalaman da zai faɗa mata, ‘'ya'yanta na ƙauye. Ya dai samu da ƙyar ya dube ta kana ya ce, Baki tambaye ni ina su Muhammad da Dija ba. Sanyaya murya ta yi, kana ta ce, Na san dai suna wurin inna, na san kuma babu abin da zai samu, na san kuma babu abin da zai same su. To me amfanin tambayar? Abu ɗaya dai nake so in nuna maka shine, ka bi umarnin mahaifiyarka, duk abin da ta ce maka kai, kawai kai, na tabbata ba za ta taɓa sanya ka a hanyar banza ba. Haka ya zuba mata ido yana ga kamar ta san abin da ya faru a tsakanin shi da mahaifiyar tashi. Sadiya, inna ta kai Mahmud da Dija ƙauye wurin Baba Delu. A kiɗima ta dube shi tare da zazzara idanu, sai dai bata ce komai ba tsayin mintuna 5 kana ta ce, Sai yaushe za su dawo? Wai can ta kai su, can za su zauna. Sai ta yi shiru tamkar bata ji abin da ya faɗa ba, hawaye ya ciko a kwarin idanuwanta. Da sauri ta juya kanta ta share hawaye don kada ya fahimci halin da ta shiga. Babu komai, Allah ya raya su, da nan da can duk Ubangiji ɗaya ke riƙe da su. Amma ko za a yi min alfarma amso Dija, idan na ta sai a maida ita. Ya rasa abin da zai ce mata mai sauraron Salbas, shin eh ko a'a? Jin yayi shiru ya sa ta tashi da sauri saboda kukan da ke shirin ƙwace mata, sai dai kafin ta fita har kukan ya rikito mata. Gaba ɗaya duniyar ta soma juya mishi, ya tada kai ya duba fankar da ke sama take juyawa, sai ya ji tamkar tare da ƙwanyar shi da zuciyar shi fankar ke juyawa a tare. Yaya zai yi ne? Yaya zai yi mai sauraro? Daga shi har ita babu wanda ya rintsa a wannan dare har garin Allah kwa ya waye, ya rasa bakin da zai ba ta haƙuri ko ya rarrashe ta. A haka dai ya ja mashin ɗin shi ya fita aiki, duk dai ba a cikin hayyacinsa yake ba. Can da rana ya dawo da fura da nono, bai ganta a tsakar gida ba. Kai tsaye ya shiga uwar ɗaka inda ya iske ta ta haɗa kai da gwiwa tana ta sharar kuka. Ba sai an faɗa mishi damuwarta ba, yayi shiru kafin ya samu abin cewa. Sadiya. Ta ɗago ta dube shi. Sako hijabinki. Da sauri ta sako hijabinta ta biyo shi, ya tada mashin ɗin ya hau suka ɗiba hanya. Tafiya mai nisa suka yi kafin su iso ƙauyen. Abin tausayi ita Dija ta yi barci an shimfiɗe ta a gindin wata bishiya, yayin da Mahmud ke tarzgar kuka. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauko shi, ya ƙanƙame ta tsam a jiki, sai ta ji hawaye na bin idanta. Kwana biyu rak, amma Mahmud ya zabge ya rame. Baba Delu ta yi musu maraba ta kuma shimfiɗa musu tabarma aka gaisa ta ce, Hala kun biyo sahun yaran. Abdullahi ne ya amsa. Eh baba, ni kaina sai da tunanin in kai muku yaranku saboda raba ɗa da mahaifi fa sai Allah, ni ban san abin da Fatsima take nufi ba.
Yaushe za ka kafa mutum ƙahon zuƙa? Komai ba Allah ne yake yin shi ba, an kwaso yara babu ko sutura, ku ɗebi yaran ku je ku yi ta haƙuri, Allah ya sa ta gane. Haka Sadiya ta goya Dija, shi kuma ya saba Mahmud, suka yi wa Baba Delu ban kwana, suka komo hanyar dawowa gida. Za ka sha mamaki mai sauraro idan ka ga zubewar da yaran suka yi a kwana 5 rak. Ga dauɗa sai tashin tsami suke saboda babu kula, babu wanka, babu kwalliya. Da sauri ta haɗa ruwan zafi ta yi musu wanka, ta kawo taliyar Indomi ta ba wa Mahmud. A take dirar mata kuwa yana gamawa ya ɓangare da barci a inda yake. Allah ka raba nagar da mugu, ka sa kuma mu dace. Allahumma amin. Kwanakin su 7 a fadar sarauniyar Ingila kafin su shirin dawowa gida. Ba ƙaramin takaici Waziri Zayyana yayi ba akan rashin gabatar da aikin shi, da yanzu ko yana gab da somacin nasara. Ba ƙaramin alheri ya samu a Ingila ba, sai dai ya azabtu da son samun sarauta, shi yasa bai yi wata murna ba. Don haka ya sake ƙudurin neman mafita. Haka suka iso gidan, inda suka ga masu tarbarsu suka shiga motocinsu suka iso gidan sarautar. Tamkar haɗin baki ranar ta kama a cikin ranar aikinta, kenan ita za ta kwanci jakar. Takaici kuwa ya ishi Falmata, ‘yar bafadi fana son ta kane kane, tafi ta samun matsayi. A turakar shi suka sa ido don yi mishi sanni da zuwa. A can suka iske Alawiyar. A daidai lokacin kuwa aka jera wa mai martaba kayan itace dangin apple, inibi, ruman, kankana da ayaba da sauran kayan marmari. Mutum ne mai son raha da iyalin shi, ko da yake duk ƙasaita sarki a gaban matar shi ai turar wani ake a ajiye gefe guda. Sai fa in ya fito fada ne zai ba da umarni, amma a gaban matar shi shi ma umarni zai bi. Don haka shi dai mutum ne mai son raha da zolayar matan shi, musamman da ya fuskanci Falmata da Alawiya suna murza zaren kishi. Akasin Maimunatu da ta kasance ita ce uwar gida ko mata ta farko ga Abdulrahman da take yin abinta dan Allah babu son rai. Sai dai su ma masu goga kishin bai taɓa haɗa batun waccan tafi wancan ba, bare maganar wata ta shigo cikin wata. Haka ya jawo wata jaka guda uku wacce tana ɗauke da sunan mai ita, ya duba wacce aka rubuta Kilishi ya ja ya miƙa mata. To gashi, saƙo daga sarauniyar Ingila ta ce a baki. Haka ta karɓa da murmushi tare da godiya, haka ya bawa Falmata, ita ma ta yi godiya, Alawiya ma ta karɓi tata tana godiya. Kaya ne irin na gidan sarauta da wata katuwar sarƙar gold wato zinariya mai daraja wacce kuɗinta ya kai miliyan 5 da sutura na alfarma. Haka ta buɗe su ga matan sarki su duka, anan suka bar Alawiya tare da mai martaba saboda ranar tata ce. Wannan kenan. Kwana 2 da dawowar mai martaba, Alawiya ta tashi da wani matsanancin ciwon ciki wanda ya tilasta aka nufi asibiti da ita. A ruɗe Falmata ta isa sashen Kilishi. Yaya, ko kin san abin da ke faruwa a gidan nan? A'a, sai kin faɗa me ya faru Falmata. Wai yar bafa da nan ce ba lafiya, wai an tafi asibiti da ita. Asha, Allah ya bata lafiya, me ya same ta? Ina zan sani yaya? In dai da gaske ciki ne da ita, to ni kam na kusa barin gidan nan don wallahi ba zan iya haɗiyar takaici ba. Haba Falmata, ya ke abu sai ka ce wacce bata ratsa hasken ilimi ba. Haba, shin idan ma ciki ne da ita, ai tafiyar taki ba zai hana faruwa komai ba, kuma ba zai hana Allah yin ikon shi ba. Kin ga ki yi abu domin Allah kawai, ba don wata manufa ba. Waye sai abin da Allah bai yi ba? Sai Falmata ta sharɓa hawayenta ta ce, wallahi ina hangen wani abu ne yaya wanda kika kasa hangowa. Duk hangen ki Falmata, baki sanya gobe zai kasance ba, baki kuma san gaibi ba. To shikenan yaya, kin kasa fahimta ta. Kin ga na san abin da yake nufi, bai wuce a ce Alawiya ta haihu a gidan sarauta ba, ke kuma baki haihu ba. Ko ba ka yake nufi ba? Sai ta gyaɗa kanta. Haka nake nufi yaya. To in ma hakan ta kasance, kina da wani gyara ne akan? Kina da wani abin da zaki yi ne? Babu abin da zan yi. Bara fan faɗa miki, Allah ya riga ya abin da ya niyya, tun ran gini tun ran zane. Kuma ki sani Allah baya sabon aiki, yayi abin da zai har ya gama. Sai Falmata ta ce, haka ne, sai dai ina kan bakana, matuƙar abin da ni nake zargi ya zamo gaskiya, to zan bar gidan nan dan ban shirya mutuwa ta silar hawan jini ba, saboda na san matuƙar gidan sarautar nan ya karɓi magaji, to ni sunana ya zama sorry. To shikenan tunda haka yake gani. A cewar Kilishi,
Awa 3 da tafiyar Alawiya asibiti suka dawo, sarki ya karɓi takardar da aka rubuta matsalarta ya duba, azatan shi ciki ne da ita, sai ya ga akasin haka, inda ya ga ashe ciwo ne na ciwon ciki irin mai fara ɗaya ɗin nan idan kwana ya ƙare sai dai a ji mutum ya mutu. Haka ya rufe takardar yana mai roƙon Allah ya sa yana ɗaya daga cikin mutanen da za su ɗora ido akan sanyin idaniyarsu, wato ‘'ya'yansa. Bata iya ɓoye abin da ke ranta ba sai da ta tambaye shi, wai mai martaba me ke damun Alawiya ne? Ko mun samu rabo ne? Muna fatan dai, amma dai ciwon ciki ne mai zafi ko?
Ƙwarai ma kuwa.
To Allah ya kyauta, ta faɗa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Don haka tana fitowa ta kutsa sashen Alawiyar ta dube ta, saniya jiki, sai kuma ta sauke da dariya. Kai, wani abu sai ɗiyar bafade, in bar da abinki, yaushe ɗiya masu daraja da matsayi ba su ciki ba su haihu sai ‘'yar bafade. A inda ana haihuwa a gidan sarautar nan da baki shigo ba, saboda isassun 'ya'ya sun haife ba irin ki ba. Zan dai fiyar da ki ce ƙaton kashi kika yi. Ɗiyar bafade kenan. Saboda handama da babakere ne suka yi miki yawa, shi yasa na faɗa haka. Idan kuma kin ce sai kin haihu, to ki haihu mu gani. Sai da ta gama cin zarafinta kafin ta yi waje ba ta da Alawiyar ta tanka ba, saboda ita a zatanta ciki ne da ita, shi yasa ta soma jin kanta har tana faɗar ita ce mai cikin haifar magajin sarki. Sai gashin murna ta koma ciki. Ta tabbata kenan ita ma za ta bi sahun sauran da zuba wa sarautar Allah ido. Mai yiwa lokaci ne bai zo ba, ko da yake ai abin a bayyane yake shine baya haihuwa, amma an ce zai iya haihuwa a ko da yaushe. Don haka za ta daki lamba, mai yiwuwa fata haifo magajin sarki lamba ɗaya a masarautar Rano. Wannan kenan. Haka ta feso hayakin tabar ta baki ta hanci ta da turo ɗan kwalin ta gaban goshi. Ga alama turo ɗan kwali gaban goshi al'adarta ne. Ko duk cikin barikin ne? Oho, ina jin ka kuda, a mutu wurin kwaɗayi. Ina fatan ba maganar mata auren nan bace ba ka sake dawo min da ita. To in ma ita ce, na riga na gaya maka ba zan iya ba, dan Allah ya sani ina girmama aure.
Kin ga da Allah Kulba, ba fa kyauta zaki min aikin nan ba. Biyan ki zan yi da kuɗi masu daraja. Ai ba ki kaɗai bace ba mai zaman kanta a garin nan.
Sai ya miƙe yana shirin fita, ta yi maza ta mai doshi.
A da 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 dakata da Allah kuda. Zo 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 zo.
Cikin fushi ya ce,
Ban da lokaci, ban kuma son naki aikin.
Da sauri ta ƙara matsowa. Ha ba kuda,
Wai kai baka san wasa bane ba? Ai ko babu kuɗi zan iya maka duk abin da kake so. To zaki min abin da nake so ɗin?
Eh mana, zan yi maka. Ai kai nawa ne. Sai ya dawo ya zauna yana faɗa mata yadda yake so ta yi mishi, ta kuma yi alƙawarin yi mishi, inda ya ce mata idan har ta kammala aikinta cikin nasara, to tana da ladan naira miliyan 1. Haka ta ruɗe matuƙa da jin daɗin ladan aikin nata da za a bata, don haka ta ce ya tsaya ya ji yadda za ta tsara irin nata tuggun don a yi nasara akan aikin. A take ta taɓo mishi abin da ta shirya ya kuma gamsu, don haka da sauri ta miƙe tsaye ta ce,
Maza, sai ka tashi ka je, ka nuna min gidan, in ya so sai in dawo in shiri.
Haka suka fito, ta shiga motar ƙuda ya ja suka hau kan titi. A ɗan nesa da gidan ya tsaya ya nuna mata gidan da yatsa.
Kin ga gidan can kwalba? Ina kyautata san ita kaɗai ce a ciki. Idan ma su biyu ne a gidan, to zan fasalto miki yadda take. Fara ce mai kyau irin dai macen da nake so ki ɗan gane mana.
Aha, na gane ƙuda. To wai tsaya ma, idan na kaso mata auren, kai aurenta za ka yi? Na san dai kai baka taɓa yin tunanin ajiye mata aure ba, sai dai ta bariki. Ko ko za ka so ma auren ne a kanta?
To ai ko zan yi aure ba yanzu ba, haba kwalba. Ni dai kawai ina son in mallake ta ne kaɗai. Idan kuma ta buƙaci mi auren, to sai in yi, amma dai ba aurenta nake son yi ba.
Alright, babu matsala. Yanzu dai mai da ni gida in shiryo abin da zan tunkari aikin. Allah dai ya sa ta zamo mai wayewa, don in ta zamo ba gidajiya to akwai matsala. Sai ya tashi motar ya yi kwana ya doshi gidan Anta Kwalba. Turƙashi wata miyar sai a makwabta. Wasa farin girki. To masu sauraro. To a nan zan tsaya Ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.